Sunana Umar Awalu.
Wane suna aka fi saninka da shi?
Abba Dujal.
Shekarunka nawa?
20.
A ina kake da zama?
A Wudil.
To ga ka a wajen 'yan sanda, ya aka ka zo nan?
Laifi ne.
Ya aka ka zo? Kamo ka aka ko kawo wa kanka kai?
Da ƙafata na zo.
To ba mu labarin laifukan da kai ka kawo kanka.
Kisan kai ne. Na kashe wani bawan Allah akan wayarsa.
Ba mu labarin duk kisan kan da kai, ka ba mu labari tiriyan tiriyan da lokacin da wa ka kashe, a ina ka kashe, da komai da komai.
A Jigawa, daidai Ringin, daidai babban asibitinsu, na kashe wani bawan Allah akan mashin ɗinsa. Wannan na ɗauko shi na sayar da shi a Kano a matsayin ₦350,000. Na zo Kano daidai Kurna, na kashe wani bawan Allah akan wayar shi ta kimanin 750,000 wacce ake ce mata suna Samsung S26. Na sayar da ta 160,000, an ban kuɗinta. Amma mai wayar na kai shi, na buga mai wuƙa a ciki, ya mutu. Wannan washe gari na zo na ana cewa wannan aka asibiti ya mutu, bai rai ba gaba ɗaya. Na wuce kuma ta gurin. Sannan kuma sai wannan karan a nan cikin Sabon Gari na kashe wani bawan Allah wannan ake ce mai boka akan waye shi ma, wacce ake ce mata Infinix Hot 40i ta kimanin 140,000. Na siyarwa da babba wanda yake aiki a Park Center 40,000. Wanda ya duba akawun ɗin ya ga akwai 1,100,500, babba isiyeta. Wannan an ji kama shi ya gudu. Sannan kuma shi mai wayar na kashe shi, na kasa bacci, ina tsaye ma sai in faɗi. Na kawo kaina gurin ma'aikata.
Ban gane ka kashe shi ka kasa bacci. Muna so mu ga dalilin da yasa ka kawo kanka wurin 'yan sanda, shi nake so na ji.
Saboda bayan na buga mai wuƙa a wuya har sau biyu, a gurin ya faɗi, na ɗauke wayarsa. To ni dai ban sani ba, amma dai bana iya bacci, wanda kuma kafin da wannan abin bacci nake hadda mai shari, amma bayan da wannan abin baccin ma gaba ɗaya na kasa. Ba ni da wata kwanciyar hankali, ina tsaye sai in kama hadija sai in faɗi, in na kwanta bacci sai in kama mafarki. Shine.
Me kake da kuɗaɗen nan na wannan kayayyaki da kake yin fashin su kake siyarwa?
Ba komai ina yi da su.
Eh, misali me kake da su? Ai so muke muji.
Bangaren siyan sutura ko kuma wani abu, wannan ko me zan siya dai kaina tsaye, bana cewa wani isiya min, zan wa kaina kai tsaye don ina da yadda zan wa kaina.
Harkar kayan maye fa?
Bana shaye-shaye.
To sauran wasu abubuwa na banza fa da za a iya kashe kuɗin ba gaira ba dalili, kamar zuwa wasu wurare dai da sauransu.
Eh, babu wani abu da ya face neman mata.
A ina ke nan?
A Sabon Gari.
To a kai yanzu wannan abin ka kai shekaru nawa kana yi?
Zan kai shekara 12.
Kana yi?
Eh.
A taƙaice ƙwace da kake wa mutane da makamai, ka kwaci kaya kai na mutum nawa?
Ba za su yi rugu ba a rayuwa.
A ina ka fara yin ƙwacen?
Wallahi na manta inda na fara yi, saboda an daɗe.
Kai ɗan ina ne?
Ni ɗan Wudil ne.
Bayan Wudil a ina da ina kake zama?
Garuruwa da yawa.
Me kake zuwa yi?
Sata.
To yanzu a nan cikin garin Kano a wani guri ka tare?
A Sanya Olu.
Sana'a me kake a wurin?
Kawai kwanciya nake, in dare yan tafi laifina.
A ina kake kwanciya?
A wani gidan mata ne, gidan Bidami.
Biya ake?
Biya ake.
Nawa kake biya?
6,000.
Ka yi tsawon kwanaki nawa, watanni nawa ko shekara nawa a gidan?
Zan kai wata 4.
A gidan?
A gidan, eh.
To me kuma da me kake yi a gidan bayan wannan fitowa da wannan aika-aika?
Kawai sai neman mata.
Akwai wata nadama da kake yi na wannan abubuwa ɗin?
Ina yi.
Na?
Ina nadama.
To yanzu ka kawo kanka wajen hukumar 'yan sanda ta jihar Kano. Me kake so?
Ina son a yi bincike a gane abin da nake faɗa haka ne, sannan kuma a yi min hukunci daidai da abin da Allah ya tanada ya ce a yi wa bawa.
To yanzu misali a ce ana binciken dama ka sani, amma me gaskiyar waɗannan kashe-kashe da kace ka yi?
Ban gane ba.
Shin maganar da ka faɗi ka kashe mutane da gaske ne ko ba da gaske ba ne?
Ranka daɗe, gaske ne, idan ban ba ba ce na yi ba.
Kamar wani suna kace ana gaya maka?
Abba Dujal.
Me yasa ake kiranka da wannan suna na Dujal?
Saboda ba na jin magana.
Tun yaushe kenan?
Tun sannan ina ƙarami na.
Wa ya sa ma wannan suna?
'Yan unguwarmu.
Ina mahaifinka yake?
Iya Wudil.
Ina mahaifiyarka?
Tana Wudil.
To wani za a ce wannan kanka ɗaya kuwa, me hankalinka a ganinka?
Ni ba abin da yake damuna, lafiya nake.
To ba za a yi tunanin ko bakin iyaye ba ne haka?
Ni da iyayena ba baki.
To wani abin da kake yi an taɓa zaunar da kai a gida an na maka ba daidai ba ne, ko wanne yunƙuri suke na gyara ka daga gida?
Duk suna yi, kawai abokanan banza ne.
Shekara ka nawa yanzu?
Zan kai 20.
Me mataki ilimin ka na addini da na boko?
Ban da wani mataki.
Ka yi ilimin boko?
Ban yi ba.
A ina ka tsaya?
Bari gaba ɗaya ban yi ba ranka daɗe.
Firamare?
Daga firamare na gama karatu na.
Ban ci gaba ba.
Ilimin addini fa?
Ni ba taɓa saka ni ba. An sa ni sau ɗaya tsabar rahin ji na malami ne ya kawo ni gurin baba na taɓa da iya da ni ba.
Izufin kana?
Ban je ko izu ɗaya ba.
To in za ka yi sallah me kake karanta?
Kawai ina bin wasu ne, in ba zan yi sallan ma ba na yin ta gaba ɗaya, na fiye shekara 7 da ni ba sallah ba wallahi Allah. Ko yin ta na fi shekara 7 sallan ma gaba ɗaya ba na yi.
Na? To yanzu karatu wanne ka iya?
Ni ban iya komai ba ka daɗe ni.
Fatiha fa za ka yi?
Zan iya fatiha ma.
Ba ita fa?
Allah ba zan iya komai ba ka daɗe ni.
Kwata kwata to karanta ta muje.
Yau in dai ba in ji a gurin jama'a suna yi.
Karanta ta muje.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin.
Sai me kuma za ka iya karanta?
Sai wayan da kawai ba su da nisa.
To yi musu, yi mana ɗaya.
Irin su kula uzu birabin nasu malikin nasu ilahin nasu min sharri waswasil nasu allazi yuwaswisu fi sudurin nasu min aljannati wan nas.
A ina ka koya?
Kawai a gurin jama'a ne da kuma zama na a gidan yari.
Allah ya. Oh, ka taɓa zuwa gidan yari?
A taɓa zuwa gidan yari.
Laifin me kai?
Laifi ne mun yi fashi a gidan hakimin Wudil.
Allah ya kiyaye.
Amin.